إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa Allah godiya da ya kaddara saduwanmu a wannan masallaci mai albarka don ci gaba da karatunmu na littafin Al'arba'unan Nawawiyya na al'imam Abu Zakariya Yahya bin Sharaf Annawawi a Shafi'i rahimahullah. Har yanzu ba mu gushe ba, muna cikin hadisi na biyu cikin wannan littafi mai girma, inda a satin da ya shuɗe muka karanta rukunan imani, inda alaihi salatu wassalam yake cewa: al'imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Muna dab da shiga wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi har zuwa ƙarshe, sai lokaci ya yi muka tashi. Za mu tashi a gaban da alaihi salatu wassalam yake cewa cikin rukunan imani: wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Abin da ya sa muke karatun a sannu a sannu, saboda littafin Arba'unan Nawawiyya kusan kowa ya karanta shi. Idan ka ce za ka karanta shi ka shuɗe haka, to kowa ya san fassaran, amma za ka tsaya daki-daki iya gwargwado inda yake buƙatan tafsili ka yi tafsili, shine karatun. Saboda haka sai a yi la'akari da wannan. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, kuma ka yi imani da kaddara, alkhairinsa da kuma saɓanin haka, alkhairinsa da kuma sharrinsa. Za ka yi imani da kaddara, alkhairinsa da sharrinsa. Idan aka ce kaddara, shine yadda Allah ya hukunta al'amuran bayinsa su gudana a ban ƙasa, yadda subhanahu wa ta'ala ya tsara wa bayinsa yadda yake so bayin su gudanar da abubuwa a ban ƙasa. Ma'ana, subhanahu wa ta'ala shi yake ƙaddara komai, shi ne yake hukunta duk abubuwa da bawa zai samu kansa. Wannan hukunci da Allah yake yi akan yadda duniya za ta kasance da yadda halittunsa za su kasance shine kaddara. Kamar yadda yake ɗaya daga cikin arkanan ko kuma rukunan imani, ka yadda da kaddara. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki yake cewa: inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Lalle dukkan abubuwa mun halicce su ne bisa kaddarawa, bisa kaddara. Kuma subhanahu wa ta'ala ya faɗa: ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allahi yasir. Ba wani musiba da zai afku a ban ƙasa, wani abu ya faru a ban ƙasa na musiba, ko kuma ya faru wa kanku akan kawukanku wani abu mummuna, Allah ce ba zai faru ba face wannan abin dama yana rubuce kafin mu halicce shi, mu kaddara shi.
Allah ya riga ya rubuta shi cikin Lauhil Mahfuz. Mun riga mun rubuta shi cikin Lauhil Mahfuz kafin wannan abin ya afku, kafin Allah ya halicce shi. Imani da kaddara yana da martaba guda huɗu. Na farko shine ka yadda cewa ilimin Allah subhanahu wa ta'ala tun fil azal yana kewaye da komai da bawa yake aikatawa. Duk abin da yake faruwa a ban ƙasa, ka yadda cewa kai musulmi cewa ilimin Allah ya riga ya kewaye wannan abin. Martaba na biyu shine ka yadda cewa Allahu subhanahu wa ta'ala ya riga ya rubuta dukkan abin da zai faru a cikin Lauhil Mahfuz. Kamar yadda Allah ya faɗa, illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Abin nan ya riga ya gudana, an rubuta shi a cikin littafi kafin wannan abin a halicce shi, kafin wannan abin ya afku. Kamar yadda alaihi salatu wassalam ya faɗa a cikin wani hadisi, ya ce, inna awwala ma khalaqa Allahu alqalam. Farkon abin da Allah ya halitta shine alƙalami. Faƙala, sai Allah ya ce wa alƙalamin nan, uktub, rubuta. Sai alƙalamin nan ya ce wa Ubangiji, ya Allah, me zan rubuta? Sai Allah ya ce masa, uktubil qadra, ka rubuta kaddara, ma huwa ka'inun ila yawmil qiyama, duk abin da zai gudana, zai afku, zai kasance har tashin kiyama. Sai alkalami ya rubuta komai, yadda za a halicci bayi, suwaye za a halitta, suwaye ne 'yan aljanna a ciki, suwaye ne 'yan wuta, suwaye ne matalauta, suwaye ne mawadata, suwaye ne bakin fata, suwaye baturai, suwaye inyamurai, suwaye yarbawa, suwaye hausawa, suwaye za su rayu a Najeriya, suwaye za su je wani ƙasan daban, suwaye za su yi tsawon kwana, suwaye za su yi rashin lafiya, suwaye za su afku da musiba, waye zai afku da wasu abubuwa da duk Allah ya riga ya rubuta. Wani zai ce, ah, tunda Allah ya riga ya rubuta komai, to me yasa zan yi sallah? Ai Allah ya riga ya rubuta ni dan aljanna ne ko ni dan wuta ne, zan samu kuɗi ko ba zan samu ba, Allah ya rubuta. To me yasa zan wahalar da kaina? Ai da Allah ya rubuta zan samu, ai kuɗin zai zo ya same ni a inda nake. Ba haka bane. Me yasa? Saboda rukuni na gaba cikin rukunai ko kuma martabobi na abin nan na imani da kaddara zai bayyana mana wannan tambaya. Rukuni na gaba shine mutum ya yadda cewa fa mashi'ar Allah da iradan Allah shine kadai abin da zai kasance a ban ƙasa. Ma'ana abin da Allah ya so da yadda Allah ya nufa shine kadai abin da zai kasance. To tun da yadda Allah ya so da ya nufa shi zai kasance, to me amfanin aiki? Amfanin aiki shine mashi'ar Allah iri biyu ne. Akwai mashi'a shar'iyya, akwai mashi'a kauniya. Mashi'a kauniya shine yadda Allah ya so duniyan ya kasance. Wa'annan magaskata ne, wa'annan maƙaryata ne, wa'annan musulmai ne, wa'annan saɓanin musulmai ne, wa'annan ahlus sunna, wa'annan saɓaninsu, wa'annan magaskata, wa'annan saɓaninsu, wa'annan maciya amana, wa'annan saɓaninsu. Allah shi ya so hakan ya kasance. Amma abin da Allah kai ya baka umarni kai shine mashi'a shar'iyya. Me mashi'a shar'iyya? Allah ya baka tsarin manual yadda zaka gudanar da rayuwanka ta hanyar manzanni. Sai ya baka wannan manual ɗin, ya ce karka sha giya, ya ce karka yi sata, karka yi mai shirka, karka yi zina, karka yi luwaɗi, karka yi abu kaza, karka yi abu kaza. Ya lissafo maka abin da bai kamata ka yi ba.
Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Sai kuma ya lissafa maka abin da ya kamata ka yi, shine inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya ce mun shiryar da ɗan adam hanya biyu, imma ya zama mai godiya, ya zama musulmi mutumin kirki, ko kuma ya zama kafiri mai buturci. Wannan sai Allah ya bar maka, in ka so ka bi, in ka so kar ka bi. Wannan mashi'an ka bi gaskiya ko kar ka bi gaskiya, wannan yana hannunka. Amma kai ɗin da abin da kake yi ɗin duk Allah ne ya so ka yi wannan ɗin. Ban san ko an fahimce ni ba. Martaba na huɗu shine ka yadda cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci komai a lokacin da ya dace, iya gwargwadon da yake so, kuma a inda yake so. Ba wanda yake wannan sai Allah. Shi yasa dukkan abin da kake aikatawa da kai ɗin duk Allah ne ya halicce ku. Wallahu khalaqakum wama ta'maluna. Allah shi ya halicce ku, ya shi ya halicci abin da kuke yi. Amma wannan baya nuna cewa in ka je kai abin da Allah baya so, bai ce maka kai ba, aikin mugunya, ka ce ai Allah ne ya so in yi, kaddara ce ai ta riga. To wannan ba a kafa hujja da kaddara wajen yin sabo. Wa qala alladhina kafaru law sha Allahu ma ashrakna wala aba'una wala harramna min dunihi min shay. Allah ya ce kadhalika fa'ala alladhina min qablihim fa hal al rasul illa al balagul mubin. Kafirai suka ce da Allah ya so ba za mu yi kafirci ba, Allah ne ya so mu yi kafirci. Eh, Allah ya so su yi kafirci a kaddara, a mashi'arsa kauniya, amma ba a mashi'arsa shar'iyya ba. A mashi'a shar'iyya wanda shi kai ɗan adam zaka gabatar shine Allah ya ce ka bi manzanni kuma ka yi aikin nagarta. Sai ka ce ba za ka yi ba, tun daga shiriya ga ɓata, sai ka ce za ka bi hanyar ɓata, sai Allah ya sauwake maka wannan hanyar da kake so ka bi. Shine manzo sallallahu alaihi wasallama sahabin ya tambaye shi, tunda Allah ya riga ya kasafa ya kaddara 'yan wuta da 'yan aljanna, to kowa ya zauna, me za mu yi aiki, me yasa za mu yi aiki? Sai manzon Allah ya ce a'a, i'malu, ku yi aiki, fa kullun muyassarun lima khuliqa la. Kowa Allah zai yassare mishi, ya sauwake mishi abin da aka halicce shi saboda shi. Idan kai zuciyarka tana son hanyar alkhairi, sai Allah ya sauwake maka a mashi'arsa shar'iyya ka aikata. Idan kuma kai zuciyarka tana son aikin sabo, sai Allah ya yassare maka ka aikata aikin sabo. Wannan shine. Kuma ba a kafa hujja da kaddara ka ce ai dan Allah ne ya sa na yi wannan aiki. Sayyidina Umar radiyallahu anhu aka kawo mai wanda ya yi sata za a yanke mai hannu, sai barawon nan ya ce mishi, ta yaya za ku yanke min hannu bisa abin da Allah ya kaddara na yi? Ba Allah ne ya kaddara na yi sata. Shi Allah ya kaddara mishi a mashi'arsa kauniya ya yi sata. Mu kuma, in ji Sayyidina Umar, Allah ya kaddara mana a mashi'arsa shar'iyya mu gudanar da haddi, mu yi hukunci a kanka. Kai mashi'a shar'iyya shine naka a matsayinka na ɗan adam, amma mashi'a kauniya ba naka bane, ba a kafa hujja da shi. Shi yasa malamai suka ce hadisin nan da Sayyidina Adam ya kafa hujja da kaddara, me yake nufi? Lokacin Sayyidina Musa alaihi salam ya ce wa Sayyidina Adam, ba kai ne sanadiyya, ba kai ne ka sa muka fita a aljanna ba? Sai Sayyidina Adam ya ce, eh, shin za ka zarge ni ne akan abin da Allah ya riga ya kaddara zai faru? Malamai suka ce to anan Sayyidina Adam alaihi salam ya kafa hujja ne da Abin da ya yi na sabo? A'a, ba haka ba ne. Abin da yake faruwa a nan shine Sayyidina Adam ya aikata zunubi. Allah ya hana ya ci wannan itaciyan nan, sai ya je ya ci wannan itaciyan bayan shaidan ya yaudare shi. Da ya ci wannan itaciyan, sai a sanadiyan wannan itaciyan da ya ci, Allah ya rubuta mai zunubi. Da ya rubuta mar zunubi, sai ya yi nadama, sai ya tuba. Allah ce, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Shi da matarsa Hawwa'u suka ce, ya Allah, mun zalunci kawunanmu, idan baka gafarta mana ba za mu kasance cikin taɓaɓɓu, cikin hasararru. Sai Allah ya gafarta mishi. Me yasa Allah ya ce thumma jtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada? Sai Allah ya gafarta masa, kuma Allah ya zaɓe shi, kuma ya shiryar da shi tafarki. Kenan sayyidina Adam ya tuba. Fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Sayyidina Adam ya riga ya tuba. Tunda ya riga ya tuba, malamai suka ce ashe Annabi Musa bai kafa hujja, bai zargi Annabi Adam akan zunubin ba, ba akan zunubin da ya aikata ya zargi Annabi Adam ba. Abin da ya zargi Annabi Adam da shi shine abin da zunubin ya jawo musu na bala'in fita daga aljanna. Me yasa ka aikata, me yasa ka zama sanadiyan fitan mu a aljanna? Shine abin da Sayyidina Musa yake nufi. Shi kuma Sayyidina Adam sai ya ce fitar daga aljanna ɗin nan abu ne da Allah ya kaddara zai faru, saboda haka abin ya zo ya faru ne ta ni, amma ban zama abin zargi ba. Shi ne ma'anan shi, amma ba wai ya kafa hujja cewa ai zunubin da ya aikata Allah ne ya kaddara ya aikata ba, ba haka ba ne. Wannan shi ne maganan da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ya faɗa. Saboda haka duk abin da zai faru daga Allah ne. Kuma imani da kaddara da hukuncin Allah zai sanya mutum ya zama yana da wato ƙwarin gwiwa, ya zama yana da ƙarfin imani, yana da tawakkali. Saboda duk abin da ya same ka, ka san daga Allah ne, illa akwai sababi. Saboda imani da kaddara baya hana mutum ya riƙe sababi. Misali shine kana so ka samu kuɗi, sai ka tashi ka yi aiki. Kuɗi ba zai zo maka daga sama ba. Kana so ka samu ilimi, sai ka tashi ka je makaranta ko ka je tsangaya ko ka je zauren malamai. Kana so ka samu abu kaza, kana so ka samu mulki ko wani abu makamancin haka, sai ka bi hanyar da za a bi a samu. Amma haka kawai kana zaune ba zai zo maka ba. Komai yana da sababinsa, sai ka tashi ka nufi wannan sababin. Shine zai sa mutum ya zama yana da ƙarfin gwiwa kuma yana da tawakkali. Sannan imani da ƙaddara yana daga cikin abubuwa da za su sa mutum ya zama yana da wato ƙarfin imani da kuma kuzari. Saboda manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wala ta'jazan. Ka kwaɗaitu, ka yi hubbasa wajen aikata abin da zai amfane ka, ka nemi taimakon Allah, kada ka karaya, kada ka ja da baya, kada ka raunana. Wa in asabaka shay'un, idan wani abu ya same ka, fala taqul law anni fa'altu lakana kaza wa kaza. Idan wani abu ya same ka, kar ka ce da na yi kaza ai da abu kaza ya kasance. Walakin ka ce qul qaddara Allah wa ma sha'a fa'al, Allah ne ya kaddara, kuma duk abin da Allah ya so shi zai afku. Saboda lau zai buɗe maka hanyar shaidan, zai buɗe maka aikin shaidan. Saboda haka imani da kaddara Abu ne mai kyawu sosai, kuma shi ne wato rukunin imani na ƙarshe da manzon Allah ya ambata a cikin wannan hadisi. Cikin ƙungiyoyin musulunci akwai wanda ba su yarda da kaddara ba, kamar Mu'tazila. Su Mu'tazila suna da wani hanya da suke cewa kaddara ba a bar yadda ba ce, saboda duk wanda aikata sabo a wajensu ba sa ce mishi shi kafiri. Idan ya musulunta ya aikata sabo, Mu'tazila suna cewa wannan mutumin yana tsakanin manzila biyu, manzilat baina manzilatai ne, shi ba mumini ba kuma shi ba kafiri ba. Amma idan ya mutu bai tuba ba, zai shiga wuta. Khawarijawa su kuma duk wanda ya aikata sabo, su a wajensu idan sabon nan babba ne to kafiri ne. Amma Ahlus Sunna wal Jama'a su a wajensu idan kai ka shiga musulunci ka aikata sabo, imaninka ya ragu, amma kai musulmi ne. Amma Mu'tazila su suka ce a'a, ai in ka aikata sabo kai ba kafiri bane, kai ba musulmi bane, kana manzila bainal manzilatai ne. Sannan Jibril alaihi salam sai ya ce wa manzon Allah, akhbirni anil ihsan, ka sanar da ni menene ihsan, ka sanar da ni menene ihsan. Sai alaihi salatu wassalam ya ce al-ihsan shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, shine ka bautata wa Allah kaman kana ganinsa. Fa in lam takun tarahu, idan ka kasance baka ganin Allah, to fa innahu yaraka, shi fa yana ganin ka, saboda haka ka nutsu ka bautata mishi. A ihsani manzila na farko ko kuma martaba na sama shine ka bauta wa Allah kaman kana ganin shi yana gabanka ko kana gaban Allah. Idan baka kai wannan martaban ba, to ka sanya cewa shi fa yana ganin ka duk da kai baka ganin shi. Shi ihsan martaba mafi girma cikin maratibul Islam kenan. Al-Islam maratibin musulunci ko kuma addini shine al-ihsan, al-iman sai al-ihsan. Kuma shi al-ihsan hali ne mai kyawu ƙwarai da gaske, falala ne ga wanda Allah ya ni'imta mishi, kuma daraja ce, abin girmamawa ne da Allah yake girmama bayinsa zaɓaɓɓu da shi. Kuma ihsan, martaban ihsan yana sanya Allah ya so bawa, kuma Allah zai tankwasa zukatan bayi kuma su so mai ihsani. Kuma Allah zai sanya zukatan bayi ko kuma bayi da kansu su zama suna wato yi wa mai ihsani hidima saboda soyayya da Allah zai sa musu a zuciyarsu na wannan mutumin nan. Kuma ni'ima ce babba bawa ya zama yana da ihsani. Shi ihsani shine ka aikata abu ta hanya mafi kyawu, ta hanya kammalalliya matuƙa, shine ihsani. Saboda ka bautata wa Allah kaman yana ganin ka, ko kuma in kaman kai kana ganin shi, in kai baka ganin shi, shi yana ganin ka, ai wannan zai sanya ka ka bautata wa Allah ta hanya mafi kamala, mafi khushu'i, mafi nutsuwa. Kuma shi ihsani, akwai ihsani tsakaninka da bawa, tsakaninka da Ubangijinka na farko, sannan ihsani tsakaninka da kanka, Akwai ihsani tsakaninka da sauran bayin Allah. Kyautatawa tsakaninka da Allah shine ka sanya girman Allah a zuciyanka, ka sanya a zuciyanka cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana kula da kai, yana sane da motsinka. Allazi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fis sajidin. Allah shine wanda yake ganinka lokacin da zaka tashi kai ibada, kuma kai komonka cikin masu sallah Allah yana gani. Subhanahu wa ta'ala ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka'annahu waliyyun hamim wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hazzin azim. Allah ya ce mai kyawu da mugunya ba za su zama ɗaya ba. Saboda haka idfa billati hiya ahsan, ka mayar da mafi kyawun abu idan aka yi maka mummuna, tunda mai kyau da mara kyau ba za su zama daidai ba. Kaga idan ka mayar da kyakkyawa ka yi ihsani a nan. Idan ka mayar da ihsani, wani ya munana maka, kai ka mishi abu mai kyau, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, sai wannan da akwai adawa tsakaninka da shi ya munana maka, sai ya zo ya zama ka annahu waliyun hamim, kamar ya zama shine abokinka badaɗinka mai sananin sanka. Allah ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, amma ba wanda zai yi aiki da wannan ya lakanci wannan sai fa waɗanda suka yi haƙuri. Wa ma yulqaha, ba wanda zai lakanci wannan ya karɓi wannan shawara ko wa'azi, illa zu hazzin azim, sai mai wato rabo mai girma. Duk wanda ya kai martaban ihsani yana da rabo mai girma. Kuma mu san cewa fa shi ihsan ɗin nan yana daga cikin siffofin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya siffantu da wannan siffa na kyautata abubuwa. Saboda Allah ai ya kyautata mana, yadda ya halicce mu ya kyautata mana. Subhanahu wa ta'ala dukkan alkhairai yana hannunsa, kuma yana baiwa bayinsa alkhairan nan. Kyautatawa ne, kun ga siffa ne cikin siffofin Allah. Kuma Allah ya kirkiri halittan ɗan adam fi ahsani takwim, cikin kira mafi kyawu. Wannan shi ma kyautatawa ne da Allah ya kyautata wa bayinsa. Ashe siffa ne cikin siffofin Allah. Me yasa? Dhalika alimul ghaibi wash shahadati al-azizir rahim alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa wa khalaqa wa bada'a khalqal insani min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin thumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhi wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Kun ga Allah ya ce alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa wa bada'a khalqal insani min tin. Allah shine wanda ya kyautata kowane halitta, ya kyautata masa halitta, kuma ya farar da halittar ɗan adam da turbaya. Allah ya ce Allahu alladhi ja'ala lakumul arda qararan was samaa bina'an wa sawwarakum fa ahsana suwarakum, ya kyautata halittanku. Kuma Allah shine mai ba da ni'ima. Allah yana ba wa bayinsa ni'ima. Shi yasa Allah ya ce wa Karuna wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, ka kyautata wa bayin Allah kamar da Allah ya kyautata maka. Ashe kyautatawa yana daga cikin siffofin Allah. Ka kyautata wa bayin Allah kamar da Allah ya kyautata maka. Ai ba wani kyautatawa da ya kai irin na Allah, babu. Ba wani kyautatawa da ya kai na Allah. Hakanan kai bawa, kai ma ka kyautatawa bayin Allah ‘yan uwanka. Me yasa? Saboda Allah ya umarce ka da wannan. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautatawa bayin Allah saboda Allah yana son masu kyautatawa. Inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah ya Farlanta, ya wajabta kyautatawa wajen yin dukkan abubuwa. Fa'iza qataltum fa ahsinul qitla, idan za ku kashe mutum saboda ya cancanci kisa, ku kyautata kashe shi. Kada ku yi mushi musla, ku yankinke mushi hannaye ko gaɓoɓi kafin ku kashe shi. Wannan ba kyautatawa ba ne. Wa idza dhabahtum, idan za ku yanka dabba, fa ahsinu dhibhata, ku kyautata yanka dabba. Ta yaya za ka kyautata yanka dabba? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wal yuhidda ahadukum shafratahu, ɗayanku idan zai yi yanka ya wato watsa wukansa, wal yurih dhabihatahu, kuma ya hutar da abin da zai yanka. Idan wukan ko kuma makamin da za ka yi amfani wajen yanka shi dabban ba kaifi, ta yaya ai za ka ɗan wahalar da dabban, ka wahalar da kanka kai ma. Wani mawaƙi yake cewa, ilahi idza ma ishtu fil ardi muhsinan falaysa bi faydin min dhaka'i wala fadli. Yace, ya Ubangiji, idan na rayu a ban ƙasa ina mai kyautata abubuwa, to wannan ba daga dabara na ba ne, ba daga wato kaifin hankali na ba ne, kuma ba daga falala na ba ne ni na kaina. Fa anta alladhi yassartani wa hadaitani, kai Allah Ubangiji na, kai ne ka sauƙaƙa mun kuma ka shiryar da ni hanyar kyautata abubuwa. Ila alkhairi wal ihsani ya wasi'al badli, zuwa ga alkhairi ga kyautata abubuwa, ya kai Ubangiji mai kyauta, mai kyautansa, mai yalwan kyauta. Kuma shi ihsani, kamar yadda muka faɗa, shine martaba mafi ƙololuwa cikin maratib na imani ko kuma addini. Shi yasa kuma sakamakonsa ba wani sakamako a lahira da ya kai sakamakon ihsani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, lillazina ahsanul husna wa ziyada, ga waɗanda suka kyautata a duniya, suka kyautata ibadansu, suka yi ihsani, to ladansu shine alhusna, mafi kyawu. Malamai suka ce husna wa ziyada a nan yana nufin ganin Allah subhanahu wa ta'ala ranar tashin kiyama. Kuma ba abin da ya kai ganin Allah daɗi, hatta ni'imar aljanna bai kai ganin Allah daɗi ba. Me yasa? Saboda Allahu jallat qudratuhu, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, idan 'yan aljanna suka shiga aljanna sai ya kira su ya ce, ya ahlal janna, ya ma'abota aljanna. Sai su ce, labbaika rabbana wa sa'adaik, ya Allah mun ansa. Sai Allah ya ce musu, me kuke so in ƙara muku ne? Sai su ce, ya Allah, ai ka ba mu abin da baka ba wa kowa ba cikin bayinka, ka nisantar da mu daga wuta, ka shigar da mu aljanna, ka haskaka fuskokinmu, ka ba mu abin da baka bai wa sauran bayinka ba da suka shiga wuta. Sai Allah ya yaye hijabi, sai su ga Allah. Sai Allah ya ce musu, uhillu alaikum ridwani fala askhatu alaikum ba'dahu abada. Na tabbatar muku da yaddana, ba zan sake muku fushi ba har abada. Ganin Allah duk juma'a, duk sati muminai za su ga Allah a aljanna. Allah zai yaye hijabi, za su ga Allah. Shine wujuhun yawma idin nazira ila rabbiha nazira. Wasu fuskoki ranar tashin kiyama za su zama suna da haske. Me yasa ila rabbiha nazira? Saboda suna masu ganin ubangijinsu. Ibn al-Qayyim Cikin littafin shi Madarijus Salikin yake cewa manzila, martaba ta ihsani shine martaba da zai gyara ruhin mutum, ya kammala imaninsa, sannan kuma ya tarbiyantar da shi wani irin tarbiya ta ruhi wanda idan ya samu wannan tarbiya zai miƙa wuya ya yarda da dukkan abubuwa da Allah ya bashi, kuma abubuwa da Allah ya shar'anta masa, ya tsara masa a rayuwarsa na rayuwa da kuma na shari'a. Shi yasa bayi Allah ya umarce su da ihsani cikin dukkan aiki da za su yi, komin kankantan aikin, komin girman aikin, furuci ne, a'a aiki ne da gabbai, kowane irin abu idan bawa zai yi, Allah yana umartan bawa ya yi ada'i, ya cika wannan abin, ya yi sa, ya gabatar ta fuska mafi kamala, ta fuska mafi kyawu. Shi yasa duk wanda ya kai martaban ihsani, ko da wani baya ganin shi ba zai aikata zunubi ba, ko da ba a ganin shi ba zai aikata zunubi ba. Saboda wani lokaci Sayyidina Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma yana tafiya, sai ya ga wani mutum yana kiwo, yana kiwata tumakai. Sai ya ce wa mutumin nan, zo mana makiyayi, kawo tumaki ɗaya mu yanka. Sai makiyayin nan ya ce, ah, ai ba tawa ba ce, ni ma ai ta mutane ne nake kiwata. To idan na yanka me zan ce musu? Kuma ni bawa ne na ubangidana ne. Sai na Abdullahi Ibn Umar yana jarraba hankalin bawan ne, ya ce masa, to ah, mu yanka man, in muka yanka in ka je ka ce ai kura ne ta cinye ɗaya. Sai bawan nan ya ce wa sai na Abdullahi Ibn Umar, to ai in na faɗi haka ai ba zan tsira ba. Sai na Abdullahi Ibn Umar ce, za ka tsira, mai shi yana ganin ka ne? Sai ce, a'a, mai shi baya gani na, baya gani na, amma mai shi yana gani na shine Allah. Wannan shine rashin aikata zunubi a ɓoye da kuma a bayyane. Shi yasa Allah ya ce, wa dharu zahiral ithmi wa batinahu, ku bar laifi da yake bayyane da kuma wanda yake baɗini ba a bayyane yake ba, ku bar shi, kada ku aikata shi. Sai na Abdullahi Ibn Umar ya je ya nemi ubangidan wannan bawa, ya siye bawan nan, ya siye tumakan nan, ya ‘yanta bawan nan, ya ce tumakan ma naka ne, ka je ka yi kasuwanci da shi. Shi yasa Allah yake cewa innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinina. Duk wanda ya ji tsoron Allah kuma yayi haƙuri, to Allah ba zai tozarta ladansa ba, Allah ba zai tozarta sakayya ga waɗanda suka kyautata ba. Shi yasa wannan bawan nan, saboda ya kyautata, Allah ya kyautata mishi, saboda ya yi haƙuri cikin bauta, sai Allah ya kyautata mishi, saboda ya yi haƙuri kuma ya ji tsoron Allah. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Haka Sayyidina Yusuf, tun a farkon lamari ‘yan uwansa suka ce, ah, la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna, yanzu Yusuf da ɗan uwan shi Binyamin sun fi soyuwa a wajen ubanmu fiye da mu. Suka riƙe shi a zuciya, suka kai shi, suka je suka yi shawara, suka ce ko mu kashe shi ko mu kai shi wani garin da ba a san shi ba mu jefar da shi. Mafi imani a cikinsu, mafi adalci a cikinsu, mafi kusa da gaskiya ya ce, kada ku kashe shi, ku jefa shi cikin rijiya. Suka jefa shi a cikin rijiyar nan, da ya fada ta kai zai mutu. Da akwai wani kunama ko wani maciji ko wani abu makamancin haka da za kashe shi. Sai matafiya suka zo suka cire shi a ciki, suka sayar da shi a matsayin bawa. Ya je yana bauta.
Ya je garin Misra. A garin Misra, matan Azizu Misr ta neme shi da alfahasha. Allah ya kiyaye shi, ya je ya shiga prison, ya daɗe a prison. ‘Yan uwan shi suka zo wajen shi bayan ya fito a prison, ya samu matsayi a fada. Da suka zo suka sake munana mishi, suka ce, "In yasriq faqad saraka akhun lahu min qabl." Ai wannan dan uwanka, wannan dan uwan Binyamin ɗin nan, in yayi sata ku riƙe shi ba, in shi zai yi sata, ai akwai wani dan uwan shi da ma yayi sata, suna nufin Yusuf. Suka daura mishi abin da shi bai aikata ba. Duk abin da aka mishi ɗin nan, a ƙarshe mene suka zo suka gane shi ne Yusuf. "A innaka la'anta Yusuf?" Ya ce, "Eh, ni ne Yusuf, wannan ma ɗan uwana ne. Qad manna Allahu alaina, Allah ya wato ni'imta mana, Allah ya ba mu ni'ima." Sai ya ce, "Innahu man yattaqi wa yasbir," duk wanda ya ji tsoron Allah yayi haƙuri wajen yi wa Allah bauta, fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinina, Allah ba zai tozarta ladan masu kyautatawa ba. Aya gamammiya a cikin Alkur'ani wanda malamai suka ce ya shafi komai, ya ƙunshi komai, shine inna Allah ya'muru bil adli, sai ce wal ihsani. Allah yana umarta da a yi adalci kuma a kyautata, wa ita'i dhil qurba, kuma a baiwa makusanta dangi bukatunsu, a ciyar da su. Sai Allah ya ce wa yanha anil fahsha'i, Allah ya hane ku, yana hani daga alfahsha, wal munkari, da abinki, wal baghi, da kuma zalunci. Sai Allah ce ya'izukum, Allah yana muku wa'azi, la'allakum tadhakkarun, Allah yana muku wa'azi saboda ku yi tintintini, ku tuna, ku koma gare shi. Wannan shine a taƙaice al-ihsan. An ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Qala, sai Jibril ya ce wa manzon Allah, fa akhbirni anis sa'a, ba ni labari game da kiyama, lokacin nan na ƙarshe, ka ban labari. Qala, sai manzon Allah ya ce, mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, wane ne da ake tambaya ɗin nan da yafi matambayin nan ilimi? Ban sani ba yake nufi. Manzon Allah ya ce, ni da kake tambaya ban fi kai matambayin ilimi ba, saboda shi Jibril shi yake kawo wa manzon Allah wahayi daga sama. Ba wanda ya san lokacin tashin kiyama. Abin da dai aka sani, ranar Juma'a ne za a yi tashin kiyama, amma ba a san wace Juma'a, ta wace shekara, ta wace wata ba. Me yasa? Inna Allah indahu ilmu sa'a. Allah shi ne yake da ilimin yaushe za a yi tashin kiyama. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, bu'istu ana wasa'a ka hataini, an aiko ni, ni da tashin kiyama kaman haka, ya nuna yatsan shi na tsakiya da kuma manuni. Saboda me yasa? Babu wani annabi a bayansa, daga shi sai tashin kiyama. Ba wanda ya san yaushe za a yi tashin kiyama sai Allah subhanahu wa ta'ala, shi ya bai wa kansa sani. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, ta yaya zan ni'imtu alhali Israfil ya ɗauki ƙaho ya sa a bakinsa, yana kallon al'arshi, yana jiran umarnin Allah, baya ƙyafta ido tun da aka halicce shi? Israfil ya ɗauki kahon nan ya sanya a bakinsa, yana kallon al'arshi, yana jiran kawai a ce mushi ya busa, sai ya busa, a yi tashin kiyama. Qala, sai Jibril ya ce, fa akhbirni an amaratiha, ba ni labari mana game da alamominsa. Shi tashin kiyama yana da alamu, in yana da shi to ba ni bayani game da alamun tashin kiyama. Qala, sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ce, An talidal amatu rabbataha. Alama na farko shine an talidal amatu rabbataha, baiwa ta haifi ubangidanta. Malamai suka ce baiwa ta haifi ubangidanta yana nufin a je yaƙi a kamo baiwa, ubangidanta ya sadu da ita ta haifu. Ai yaron nan da ta haifa shi ɗa ne, ita kuma baiwa ne, ta haifi ubangidanta. Wasu malamai suka ce a'a, an talidal amatu rabbataha shine a ƙarshen zamani ‘ya'ya za su wulaƙanta iyayensu, ba za su mu'amalanci iyayensu mu'amala ta uwa ba, sai dai su mu'amalance ta mu'amala na wato ubangida da kuma ‘yar gida. Wannan shine an talidal amatu rabbataha. Ibn Hajar al-Asqalani ya ce magana mafi inganci cikin maganganun malamai da yawa da suka fassara an talidal amatu rabbataha shine a ƙarshen zamani yara za su buturce wa iyayensu, ba za su bi iyayensu ba. Wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uff. Kada ka ce musu uff. Kaga kalman uff ɗin nan kalma ce karama, amma abin da Allah yake nufi da uff ɗin nan, kada ka kuskura ka yi wani abin da dai zai bata musu rai, ko da uff ɗin nan zai bata musu rai to kada ka yi. Alaihi salatu wassalam ya ce mutane uku nan sun taɓe, wanda Ramadan zai zo ya fita bai ribace ta ba, wanda za a ambaci manzon Allah bai mishi salati sallallahu alaihi wasallama ba, da wanda iyayensa suna raye zai girma munzalin da zai iya musu hidima ba zai yi musu hidima ba. Wa'annan manzon Allah ya ce sun taɓe, ba za su shige aljanna ba. Kuma buturcewa iyaye yana gadarwa mutum mummunan cikawa, kamar yadda biyayya ga iyaye zai gadarwa mutum kyakkyawan cikawa. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, bayan wani mutum ya zo ya tambaye shi wane ne ya kamata in kyautata abota da shi, mu'amala da shi, sai manzon Allah ya ce uwarka. Ya sake tambaya ya ce mamanka. Ya sake tambaya ya ce mamanka. A na huɗu ya ce babanka. Sayyidina Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma ya ga wani mutum shi ma ya tsufa kuma ya goyi wata tsohuwa suna ɗawafi, shi ma yana nishi, ita ma tana nishi. Suka yi aikin hajji gaba ɗaya yana goye da ita. Sai ya zo ya samu Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya ce, ya Aba Abdurrahman, ina da tambaya. Wannan tsohuwa da ka gani mamata ce, ga yadda muka yi, ga yadda muka yi, na goyo ta tun daga garinmu muka zo muka yi aikin hajji. Shin na ba na biya ta abin da ta mun? Sai Sayyidina Abdullahi Umar ya ce, wallahi ko da nishi guda ɗaya da ta yi lokacin nakuda, wallahi baka biya ba. Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu lokacin mamashi ta kira shi, sai ya ansa. Sai ya ansa lokacin muryarsa yana sama da muryar mamarsa. Sai hankalin shi ya tashi saboda ka ɗaga murya sama da iyayenka saɓo ne. Sai ya je ya saye bawa ya ‘yanta saboda Allah ya gafarta mishi wannan. Shin mu yau haka muke? Muna bin iyayenmu? Iyayenmu ba sa faɗin magana mu ce musu ba haka ba ne kafin ma su gama. Iyayenmu ba sa ce mana kar mu yi abu kaza, Kuma mu ce za mu yi? Mun taɓa faranta wa iyayenmu rai, mun ba su wani abin da mun san suna so alhali ba su nema ba? Ko kuma mun bar iyayenmu muna jin daɗi da iyalanmu mun manta da su? Shin yadda ka riƙe iyayenka haka ka riƙe matanka? Shin manzila da ƙauna da kake wa iyayenka a zuciyanka haka kake wa matanka? Ko kuma ka fifita matanka akan mamanka? Shin in wani abu ya faru kana shawartar mamanka da babanka ne, ko kuma kana shawartar matanka da abokananka? Wanda wa'annan duka alamomi ne na tashin kiyama. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa an tara alhufata al'urata, kuma za ka ga alhufat waɗanda ba su da takalmi, al'urat wanda ba su da kayan sawa mai kyawu, al'ala waɗanda matalauta ne, marasa galiho, ba su da abin hannu, ba su da arziki, ri'a sha'i makiyaya na tumakai, ma'ana su mutan ƙauye ne, amma su shigo birni, ya tatawaluna fil bunyani, suna wato gasa wajen wato tsawaita gina gidaje. Mutane za su shigo birni su dinga tsawaita gina gidaje. Malamai suka ce wannan gaban, ko da yake lokaci yayi, in mun zo karatu mai zuwa za mu tashi akan wannan gaban, wa antaral hufata alwurat al'ala ri'a sha'i yatatawaluna fil bunyan, insha Allah. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.